الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Kulle wannan wutar ba. Wa zan saka?
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ada shiga wurin, ada shiga. Muhammad ƙaramin nan
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
shi yasa Wancan
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
a shi ba matsala. Shi ba zai ɗauka, zai ɗauka.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce haduwar mu ta biyu a bitar hadisai da aka tsakuro a littafin Khulasatu Targhib, wato hadisan littafin at-targhib wa tarhib na al-Imam Abdul Azim bin Abdul Qawi al-Munziri, mai rasuwa a Masar a hijira ta 656, shekaru 788 da suka shige. Muna roƙon Allah madaukake musu rahama. A yau za mu fara karanta hadisi na farko a wannan littafin insha Allah daga shafi na 10. Kuma wannan darasi yana ɗauke da bayani akan amfanin ikhlasi. Darasinmu yana ɗauke da bayani akan amfanin ikhlasi. Malamin ya fara gabatar da Kitabul Ikhlas, wato littafin da ke tattare da bayanai daga manzon Allah, hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad waɗanda suke ɗauke da bayani akan al-ikhlas. Ya kawo matsala ta farko, ita ce at-targhibu fil ikhlas, kwadaitarwa, ana kwadaitar da musulmai game da al-ikhlasi, ana kwadaitar da mu game da al-ikhlas, wasidqi, da yin gaskiya, wan niyyati salihah, da kuma ingantacciyar niyya. Allah ka samu iya tsayuwa da su. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karbo hadisin nan na farko daga Abdullahi bin Umar, Allah maɗaukaki ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Qala Abdullahi bin Umar ya ce, sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kulu yana cewa, in talaqa thalathatu rahatin, wasu mutane guda uku sun yi tafiya, mimman kana qablakum, daga cikin mutanen da suka kasance kafin zuwanku. Wato an taɓa samun wasu mutane a zamanin da waɗanda suka yi rayuwa kafin zuwan Annabi Muhammad. An taɓa samun wasu mutane da suka yi tafiya hatta awawul mabita ila garin, har dai makwanci ya kai su ga wani kogo. Yasa aka ce garin ya zo da nukura, ba a ayyana inda kogon yake ba. Idan an ce makwanci ya kai su ga wani kogo, wato tafiya ta yi tafiya kuma ga dare ya yi, saboda haka suke ganin ya kamata a samu wurin da za a kwana. Sai ga kogo, fadakhaluhu, Sai suka shiga cikin wannan kogon. Fanhadarat sakharatun min aljabali, sai wani dutse ya mirgino ya gangaro, shine in hadara sakharatun, wani dutse ya gangaro min aljabali daga saman tsauni. Fasaddat alaihimul gara, sai wannan dutse ya toshe musu wannan kogon. Kaga kenan ya rufe bakin wannan kogon. Faƙalu, saboda haka su waɗannan mutane guda uku, in ji manzon Allah, su ya su sai suka ce, la yunjikum min hadhihi sakhra, babu wanda zai tseratar da ku daga wannan dutse da ya toshe bakin kogon nan, babu wani abin da zai tseratar da ku, illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum, sai dai kawai ku roƙi Allah ta yin tawassuli da mafi ingancin ayyukan da kuka gabatar a rayuwarku. To iya nan za mu tsaya a karatun yau. Nan ne za mu dakata, sai mu yi sharhi akan abubuwa guda bakwai game da wannan hadisin na manzon Allah. Abu na farko da ya kamata mu sani, wannan hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labarinsa, kamar yadda ya zo a littafin nan mun karanta cewa hadisin Abdullahi bin Umar ne. To wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Hadisin yana Sahihul Bukhari, kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban. Da farko ya kawo shi a babu man ista'jara ajiran fataraka al-ajiru ajrahu. Saboda haka hadisin yake shiga babul ijara, wanda za mu zo bayani akan sa insha Allah. Shine hadisi na 2152. Kuma al-Imam Bukhari ya sake kawo hadisin a babu idza ishtara shay'an li ghairihi bi ghairi iznihi faradiya. Shi ma yana ƙarƙashin kasuwanci. Hadisin yana shiga babin kasuwanci, hadisi na 2102, wanda yana ƙarƙashin wakilci. Ta dalilin haka al-Imam Bukhari yayi wannan babin. To amma hadisan da suka zo a Sahih Bukhari, duk da cewar hadisin mutum guda ne, shine Abdullahi bin Umar, amma hadisin bai taho da lafazi iri ɗaya ba, ba kamar yadda ka gani a littafin nan haka duka riwayoyin hadisin suka zo ba. Alal misali, yanda ya kawo shi a babu idza ishtara shay'an li ghairihi bi ghairi iznihi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine kharaja salasatu nafarin yamshun. Amma idan ka dubi hadisin da muka karanta a nan, in talaqa thalathatu rahatin. Amma a wancan lafazi fa, kharaja salasatu nafarin, an taba samun wasu mutane guda uku waɗanda suka fita. Idan an ce sun fita, kaga kenan sun bar gari. Yamshun, kuma Annabi ya ce suna takawa a sawayensu. Don haka tafiyar ba akan abin hawa aka yi ta ba, tafiya ce a ƙasa, suna tafiya a ƙasa. Fa asabahumul matar, sai ruwan sama ya sauko. Wannan ma fa hadisin yana Sahihul Bukhari, kuma hadisin Abdullah bin Umar, shi ma kuma ingantacce ne. A wancan riwaya ruwan sama ya sauko, fa dakalu fi garin fi jabal, sai suka shiga wani kogo wanda yake jikin wani dutse. Fanhattat alaihim sakaratun, maimakon fanhadarat, sai wani dutse ya gangaro ya zamo, shine in hatta, ya zamo daga saman tsauni, sai ya zo ya toshe bakin kofan wannan kogon. Faƙala ba'abuhum li ba'dhin, sai sashin suna ce ma sashi. To kaga kalmar ba haka nan ta zo a nan ba. Faqalu, yanda muka karanta a littafin kenan. Amma a wancan riwaya faqala ba'dhum li ba'd, sashi suka ce ma sashi, wanda ya nuna cewa sun yi shawara. Mutane uku suna cikin kogo, ga abin da ya same su, kaga ba abin da ya rage face su yi shawara, me ya kamata mu yi. Saboda haka manzon Allah ya ce sai sashi suna ce ma sashi, ud'ullaha, ku kira Allah, ku roki Allah, bi afdali amalin amiltumu, aiki mafi falala wanda kuka taba aikatawa a rayuwarku.
Wannan ita ce shawarar da suka bayar. Amma a nan kaga ya ce la yunjikum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Salihul a'mal wan shine ya tafi a wancan lafazi bi afdali amalin. Me ake nufi da aiki na ƙwarai? A wancan riwaya sai aka ce aikin da ya fi kowanne. Wato akwai hikima ta wajen sanin riwayoyin hadisi, domin idan ka samu riwayoyin hadisi daban-daban ka haɗa su, ba ka ma buƙatar fassara maganar manzon Allah. Za ka samu wannan hadisin ya fassara wancan, wanda shine mafi sauƙi ta inda za ka fahimci hadisin manzon Allah. To a wannan riwaya lokacin da suka yi shawara, sai waɗannan suka ce ma waɗancan abin da ya fi dacewa, ud'ullaha, ku roƙi Allah, bi afdali amalin, da aiki mafi falala, amiltumu, wanda kuka taba aikatawa. Domin nan ba nan ne kadai al-Imam Bukhari ya kawo hadisin ba, har yanzu akwai babi musamman da al-Imam Bukhari ya yi ma wannan hadisin, babi musamman sunan shi babu hadisil gari, babi da ke ɗauke da hadisi labari na mutanen da suka shiga kogo. A wancan riwaya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baina ma salasatu nafarin, baina ma salasatu nafarin. A wancan riwaya kharaja salasatu nafarin. A yanda muka karanta fa in talaka salasatu rahatin, duk ma'anar su guda ne, babu wani bambanci. Manzon Allah ya ce mimma kana qablakum, daga cikin mutanen da suka yi zamani kafin zuwan ku, an taɓa samun wasu mutane waɗanda suka yi tafiya, yamshun id asabahum matarun, sai ruwan sama ya same su, fa'awau ila garin, sai suka nemi mafaka a cikin wani kogo, fantabaqa alaihim, sai ya toshe su, in tabaqa ya rufe saman su. Faqala ba'dhum li ba'd, sai sashi na ce masashi, innahu wallahi ya ha'ula'i, daga cikin su wani yake cewa ya ku waɗannan, na rantse da Allah, la yunjikum illa sidqu, babu abin da zai tseratar da ku daga wannan kogo sai gaskiya kadai. Don haka in ka dubi yanda malamin nan yayi babi akan wannan hadisin, ya hada al-ikhlas da as-sidqu da an-niyatu salihah, saboda waɗannan kalmomin dukkan su sun fito daga hadisin manzon Allah. Yace babu abin da zai tseratar da ku sai gaskiya. To kaga nan muna fahimtar wani irin aiki kenan za a roƙi Allah da shi. Za a roƙi Allah da aikin da an yi shi da gaskiya. Kaga kenan wannan aiki shine afdalul a'mali, mafi darajar aiki da ɗan adam ya a rayuwarsa. Falyad'u kullu rajulin minkum, saboda haka kowane mutum daga cikin ku ya roƙi Allah bima ya alam, abin da shi ya sani, annahu qad sadaqa fihi, yayi gaskiya ta wajen aikata wannan aikin. Kaga kenan kai in ka zauna kai tunani, zaka iya sanin wani aikin da kai wanda ka fi yin gaskiya a cikinsa. To irin wannan aiki da shi ake tawassuli. To waɗannan riwayoyin duk suna cikin Sahih Bukhari. Amma shi al-Imam Muslim da ya kawo hadisin Abdullah bin Umar, ya kawo shi a babi ɗaya ne, domin al-Imam Muslim tsarinsa shine ya haɗa hadisai a wuri ɗaya. Al-Imam Bukhari kuma ba tsarinsa ba ne, yana iya rarraba hadisai a babuka daban-daban. Matukar hadisi ya shafi wata matsala, to zai ɗauko hadisin ya sa a wannan babi. Amma al-Imam Muslim ya aje wannan hadisi a babi ɗaya. Sunan babin babu qissati ashabil gari salasa, babi game da labarin ma'abota kogo mutum uku, wasu mutane uku da suka shiga kogo. Sai ya ce wa tawassulu bi salihil a'mali, da kuma tawassuli da ayyuka ingantattu. Shine hadisi na 2743. Hadisin yana da riwaya daban-daban babu shakka, amma tun da aka ce al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, kaga hadisi ya kai makura. Saboda haka wannan hadisi babu shakka gaskiya ya tabbata daga manzon Allah. Akwai ma riwaya ta Abdullah bin Umar da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kharaja salasatu nafarin fi man kana qablakum. An taba samu wasu mutane guda uku da suka fita daga cikin jama'a da suka yi rayuwa kafin zuwan ku, yartaduna li ahlihim, Manzila, sun tafi nema ma iyalansu abinci. To kaga wannan hadisin sai ya fassara mana dalilin fitar waɗannan mutane uku daga gari. Kaga mutum yakan bar gari saboda ya je neman abinci, da yawa yana faruwa. To irin wannan shine abin da ya auku, sun bar gida saboda neman abinci. To wannan shine abu na farko, domin duk sa'ilin da aka ce ga wani hadisi, sanin asalin hadisin yana da muhimmanci. Duk cewar mutumin da ya rubuta wannan littafi shi yasa ya masa suna Khulasatut Targhib, ya riga ya ƙoƙari ya tsakuro duk hadisi da ake ganin ya inganta daga manzon Allah. Abu na biyu wato shine mu sani cewa ba wai Abdullahi bin Umar ne kada ya ba da labarin nan ba. Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah ne, ba shi kaɗai ba ne. Waɗanda suka ba da labarin nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabban annabi Muhammad da suka ba da labari mutane 10 ne. Kowa ya ba da labarin abin da manzon Allah ya faɗa ɗin nan, kamar yadda kaji Abdullahi bin Umar ya faɗa. Kuma ana samun bambanci ta wajen lafuzza, akan samu bambanci ta wajen lafazin wannan sahabi da wancan, amma akasari za ka samu sun yi ittifaki akan labarin da kusan abu da yake magana a kai. Domin tana yiwuwa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba a lokaci ɗaya ya karantar da wannan ba, akan samu lokuta daban-daban da manzon Allah yakan maimaita labari. Yana iya faɗan labarin nan a yau, sannan a samu wata dama kuma ya sake faɗanta. Don haka ba abin mamaki ba ne ka samu an samu ɗan bambancin lafazi. Mutum na biyu shine Abdullahi bin Abbas. Ina so in karanta riwayoyinsu, wannan yana daga cikin fa'idar hadisi, tunda hadisin manzon Allah za mu karanta. Idan ka samu fahimtar waɗannan riwayoyi, za ka ƙara sanin me annabi yake nufi da wannan labari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce in talaka salasatu rahatin, wanda kaga kalmar ta yi kama da ta Abdullahi bin Umar. In talaka salasatu rahatin mimman kana qablakum, wasu mutane uku daga cikin mutanen da waɗanda zamaninsu ya wuce suka fita, hatta idza awahumul mabitu ila garin, sai kwana ta kai su ga wani kogo, fadakhaluhu, sai suka shiga wannan kogon. Fanhadarat sakharatun min aljabal, sai wani dutse ya mirgino daga saman tsauni, fasaddat alaihimul gara, sai ya toshe musu wannan kogo. Faƙalu, sai suka ce, inna wallahi la yunjikum min hadhihi sakhra, mun rantse da Allah babu abin da zai tseratar da ku daga wannan dutse da ya toshe kogon nan, illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Sai ka ɗauka lafazin ma na Abdullah bin Umar ne, sai dai ku roki Allah da ingantattun ayyukan da kuka yi a rayuwarku. Mutum na uku shine Abu Huraira. Hadisinsa yana Sahihu Ibn Hibban, haka nan Musnadul Imam al-Bazzar. Abu Huraira lafazin hadisinsa ya zo da yawa. Daga cikin lafazin ya ce kharaja salasatu nafarin mimman kana qablakum, mutane uku sun taba fita daga gari daga cikin mutanen da yartaduna li ahlihim. Domin haka sahabbai da suka ruwaito wannan kalma mutum uku ne. Abdullahi bin Umar ya ruwaito, Abu Huraira ya ruwaito. To sannan akwai riwaya da aka samu kuma a gaba, riwaya ta Annu'man bin Bashir, wanda ita ma tana ishara ga cewar haka. Me yasa mutanen suka bar gari? Sun fita ne don neman abinci ma iyalansu. Fa asabathum sama'un maimakon matarun, wanda duk ma'ana ɗaya ne. Ruwan sama ya sauko. Falaja'u ila gari, sai suka buya a cikin wani kogo. Fa bainama hum fihi, suna cikin wannan kogo, idin falatat sakharatun min qimmatil jabali, sai ga wani dutse ya balle daga ainihin toliyar tsaunin da suke kai, daga sama can aka samu wani sashi ya fashe, da ya fashe sai ya faɗo min qimmatil jabal tadahdahu hatta bammat ala babil gari, yana ta gangarowa har dai ya zo ya kafu a daidai ƙofar wannan kogon. Kaga kenan ba hanyar fita.
Faqala alqawmu ba'dhum li ba'd. To sai sashi na ce ma sashi, suna cikin kogo, suka ce babu shakka mun shiga fitina. Kaffal mataru, to ruwa dai ya ɗauke, amma kuma afal asaru, sawunmu ya ɓace. Domin idan mutane suka shiga kogo kafin a yi ruwan sama, idan ana neman su za a ga alamar sawunsu. Amma idan aka yi ruwan sama suna cikin kogo, kaga su alamar sawun ma ta ɓace. Saboda haka in ma neman su ake, babu wanda zai iya gane cewa suna cikin wannan kogo. Kuma dutse mai ƙarfi ya sauko ya toshe bakin kogon, babu wanda zai yi tunani cewa wannan dutsen da can babu shi. Kaga kenan sun tabbata sun shiga cikin fitina. Walam yarakum ahadun siwa Allah, babu wanda ya ganku a lokacin da kuka shiga wannan kogon in ban da Allah azza wa jalla. Saboda haka falyanzur kullu rajulin minkum, abinda za a yi, kowane mutum daga cikin ku ya duba afdala amalin amilahu qat, aiki mafi daraja wanda ya taba aikatawa a rayuwarsa. Falyanzur, suka ce kowa ya duba. Kaga ashe sai an duba. Me yake karantar da kai? Aiki na kware bashi da yawa a rayuwarmu. Allah ka samu yawaita shi. Falyadhkurhu, mu yi ta tunani har sai mun tuna wannan aiki na ƙwarai din. Idan muka tuna, thumma liyad'u Allah ta'ala, sai mutum ya roki Allah da wannan aiki. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, hadisin 971. Akwai riwayar Abu Huraira da ta zo inna rahatan salasa in talaku, a maimakon kharaja salasatu nafarin mimman kana qablakum. To kaga wannan ya nuna cewar hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, kamar da aka samu daga Abdullah ibn Abbas da kuma Abdullah Ibn Umar. Mutum na huɗu, Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. A hadisin Anas, inna salasata nafarin fi ma salafa minan nasi. Shi dai manzon Allah bai faɗa mana a zamanin wani annabi ba ne, illa dai kawai ya ce zamanin mutane da suka shuɗe, zamanin mutane da ya riga ya shuɗe, kaga zamanin da kenan. In talaku yartaduna li ahlihim, sun fita neman abinci ga iyalansu. Fa akhadathum as-sama'u, ruwan sama ya sauko. Fa dakalu garan, suka shiga wani kogo. Hatta awawul mabita ila garin. Akwai wannan riwayar mata Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Fa dakalu, sun ga kogo suka kutsa. Fanhadarat sakaratun min aljabal, sai ga wani dutse ya gangaro daga saman tsauni. Fasaddat alaihim algara, sai toshe bakin wannan kogo. Faqalu, suka ce la yunjikum min hadhihi sakara, babu abin da zai tseratar da ku daga wannan dutse da ya toshe bakin kogon nan, illa an tad'u Allah bi salihi amalikum, sai dai kawai ku roki Allah da mafi ingancin ayyuka da kuka yi a rayuwarku. To hadisin Anas da hadisin Abu Huraira sun daidaita ta wajen bayanin da ya zo a riwayar Abu Huraira, wato Anas ma ya faɗa. Suka ce afal asaru, alamar sawun mu ta ɓace, wato inda muka taka alamar da za ta nuna wa mutane mun shiga wannan gurin ta riga ta ɓace saboda ruwa ya bata da ita. Wa waqa alhajaru, ga kuma dutse ya faɗo ya toshe bakin kogo. Wala ya'lamu bi makanikum illa Allah, babu wanda ya san wajen da kuke sai Allah. Saboda haka ud'ullaha bi awsaqi a'malikum. Wannan kalma kuma ta zo ta hadisin Anas, bi awsaqi, ku roƙi Allah da aiki mafi ƙarfi, shine bi awsaq, aiki mafi ƙarfi wanda kuka yi a rayuwarku. Mutum na biyar shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali shi ma ya ruwaito wannan labari. Inna salasata nafarin intalaqu ila hajatin lahum. Wannan ita ce kalmar da ta zo a hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Wasu mutane sun fita sun tafi neman wata bukatarsu. Kaga ba a ce ga buƙatar ba, amma waɗancan ruwayoyi an nuna cewa sun tafi neman abinci ne. Fa'awau ila gari fi jabalin, suka shiga wani kogo. Fa saqata sakharatun ala babil gari, wani dutse ya faɗo ya toshe wannan kogon. Fasaddat alaihim faqala. Shi ma hadisin Sayyidina Ali ya taho da wannan kalma cewa suka ce tadhkuruna, a wata riwayar tafakkaru, ku yi tunani ko kuma ku tuna. Idan baka iya tunawa ba to kai tunani.
Suka ce ya kamata ku yi tunani fi ahsani a'malikum, mafi kyawun ayyukanku. A maimakon hadisin Abdullah bin Umar bi salihi a'malikum, ahsani a'malikum, mafi kyawun ayyukanku. Fad'ullaha biha, sai ku roki Allah da wannan aiki, la'alla Allah yufarrija ankum, tana yiwuwa Allah ya buɗe muku wannan ƙofa. To kaga hadisin duka ya dace da labari ɗaya, babu abin da ya saba. Mutum na shida, An-Nu'man bin Bashir, shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana salasatu nafarin yamshuna fi gibbis sama'i, wato ana ruwa, mutane na tafiya, izmarru bigarin, suka ga wani kogo, sai suka ce ya kamata mu shiga wannan kogo, law awaitum ila hadal gari, ko da ruwan nan zai ragu. Fa awau ilai, suka shiga wannan kogo. Tana yi ruwan bai ɗauke da wuri ba, har dai dare yayi, dan haka kwana za su yi a gurin. Fa bainama hum fihi idh waqa hajarun min aljabal, sai ga dutse ya ballo ya fado ya toshe bakin kogo. To a hadisin An-Nu'man bin Bashir kuma sai manzon Allah ya ce mimma yahbitu min khashyati Allah. Wani dutse ne ya sauko? Sai manzon Allah ya ce dutsen da yake fadowa saboda tsoron Allah. Babu shakka Alqur'ani ya tabbatar mana akwai dutse da yake fashewa saboda tsoron Allah. Wannan yana Suratul Baqara aya ta 74. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Allah madaukake ce daga cikin duwatsu akwai dutsen da yake fadowa saboda tsoron Allah. Wato shi yake nuna maka cewa zuciyar ɗan adam wato ta fi ƙarfe tauri idan mutum ya lalace. Allah ka tsare. Don Allah yana misali da zukatan Yahudawa ne. Dutse yakan fashe saboda tsoron Allah. Kuma Allah madaukake ba mu misali da Alƙur'ani, ya ce da ya saukar da Alƙur'ani akan dutse me zai faru? Da ya fashe saboda tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce wannan dutsen da ya faɗo tsoron Allah ne ya sa ya fashe, da ya fashe sai ya faɗo, shi sai kuma gashi ya toshe ƙofar wannan kogo. Hatta idza sadda al-gar fa qala ba'dhum li ba'd innakum lan tajidu shay'an. To wannan hadisi na Annuman bin Bashir suka ce mun san akwai abubuwa da yawa da mutum zai yi tawassuli da shi, amma ba za ku samu abin tawassuli, abin da za ku roƙi Allah da shi, abin da zai iya sa ku fita daga wannan kogo ba, min an yad'uwa kullu imri'in minkum bi khairi amalin amilahu qat. Kowane mutum daga cikin ku ya roƙi Allah ya yi tawassuli da mafi alkhairin aikin da ya taɓa yi. Shi sa aka samu kalmar qattu, mafi alkhairin aiki da mutum ya taɓa yi a rayuwarsa. To wannan ta hadisin Annuman bin Bashir. Sannan akwai riwaya kuma ta Annuman bin Bashir. Annuman bin Bashir ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta 9 ta Suratul Kahfi. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Da Allah madaukake karanta wannan yana Suratul Kahfi game da labarin Ashabul Kahfi. Da Annabi ya karanta sai ya danganta waɗannan mutane uku da su. Kuma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 8 shafi na 633 ya ce qad qila inna ar-raqim al-mazkura fi qawlihi. Wannan ayar da Allah ya ce am hasibta anna ashabal kahfi, sai aka ce war raqim. Menene ar-raqim? Sai aka ce huwal garu, wannan kogon ne. Wannan kogo da mutane uku na suka shiga shine ar-raqim. Kaga kenan labarin Ashabul Kahfi sai zama kashi biyu. Labari na farko ya zo a cikin Alkur'ani, labari na biyu ya zo ta hadisin manzon Allah. Shi yasa Allah sai haɗa labaran kashi biyu. Inna am hasibta anna ashabal kahfi, Ashabul Kahfi kam labarin sai yana cikin sura. To sai Allah ya ce warraqimi, kaga ashabur raqimi domin wawun din adafi ne. Ashabul Kahfi warraqimi, wato Ashabul Kahfi wa ashabur raqimi.
Ashe yadda aka samu Ashabul Kahfi haka aka samu ashabur raqim. Menene ar-raqim? Sai aka ce sunan wannan kogo ne alladhi asaba fihi salasa ma asabahum. Wannan kogon da mutane uku suka shiga cikinsa, wannan kogon sunansa shine ar-raqim, wanda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. To kaga kenan an samu labarin mutane kashi biyu waɗanda sun shiga cikin kogo, wani abin mamaki na ikon Allah ya tabbata gare su. Wannan na farko labarin sai na cikin Alkur'ani, na biyu fa ya zo ta hadisan manzon Allah. To a lokacin da annabi ya faɗa, wanda shi Ibn Hajar da ya kawo riwaya ta Annuman bin Bashir sai ya ce akhrajahu al-Bazzar wa Tabarani bi isnadin hasanin. Kaga Ibn Hajar yana tabbatar da cewa gaskiya ne ashabur raqim su ne mutane uku ɗin nan da suka shiga cikin wannan kogo. Babu shakka labarin yana da kyau. Ta riwayar Abdullahi An-Nu'man bin Bashir yana cewa inna salasatan kanu fi kahafin fawaqa al-jabalu ala babil kahafi fa usida alaihim. Wannan ta wata riwayar kenan. Min wajhin akhar id waqa'a hajarun min al-jabali mimma yahbitu min khashyati Allah, wanda ya zo ta hadisin Annuman bin Bashir, wato wannan dutse ya fado da kansa ya tushe masa, ya toshe wannan ƙofa. Qala qa'ilun minhum, sai wani daga cikin su ya ce tadhakaru, ku yi tunani, ayyukum amila hasanatan, waye wanda ya taba aikata wani abu mai kyau, la'alla Allah azza wa jalla bi rahmatihi yarhamuna, tana yiwuwa shi Allah ya ji kanmu ya mana rahama ta dalilin tawassuli da za mu yi da wannan aiki. Falyad'u kullu rajulin minkum bima ya'lamu annahu qad sadaqa fi. Kowa yayi tunanin wani aiki da ya taba yi mai kyau a rayuwarsa, aikin da mutum yayi gaskiya. A wata riwayar fa, unzuru a'malan amiltumuha salihatan lillah. Duk waɗannan hadisan Annuman bin Bashir ne. Ku duba ko da wani aiki da kuka taɓa aikatawa, aiki ingantacce wanda kuka yi shi domin Allah. Akwai riwayar da ta zo, qala qa'ilun minhum tazakkaru ayyukum amila hasanatan. Ku yi tunani waye daga cikin ku ya taba aiki mai kyau. Wato ko da mutum ɗaya ne, in dai an samu wanda ya taba aiki mai kyau, to ayi tawassuli da wannan aikin nasa shi kadai, la'alla Allah azza wa jalla bi rahmatihi yarhamuna. Kaga a hadisin Annuman bin Bashir yana gwada cewar ba su ma dogara da cewar kowa sai ya yi tawassuli da nashi aiki ba. In dai da za a samu mutum guda wanda ya taba aiki mai kyau, a yi tawassuli da wannan aikin, insha Allah ana fatan za a samu rahamar Allah. To wannan ya tabbatar da abin da ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar. Kaga duk dai hadisin yana magana ne akan a yi tawassuli ga Allah. Babu wani wanda ya kawo wata shawara illa a yi tunanin wani aiki na kware da aka taɓa yi, sai a roƙi Allah da wannan aiki. Mun karanta hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, sannan akwai hadisin Uqbatu bin Amir al-Juhani. Uqbatu bin Amir shi ma sahabin manzon Allah ne. Yace sami'tu Rasulullah yaqul, na ji manzon Allah yana cewa inna salasata nafarin min bani Isra'il. To a wannan hadisin aka samu cewa abin ya auku ne a zamanin Banu Isra'il. Banu Isra'il sun yi zamani kafin annabawan da Allah ya turo ma Banu Isra'il kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kharaju yartaduna li ahlihim, sun bar gari, sun bar gida. Me yasa suka fita? Saboda neman abinci. Wannan ya taho ta riwayan sahabbai daban-daban. Fa asabahum al-matar, ruwan sama ya same su. Fa awau tahta sakhra, sai suka je ƙarƙashin wani dutse, nan ba a ce sun shiga kogo ba. Fantabaqat alaihim, sai wannan dutsen ya zame, dama ya dan buɗe ne suka shiga ƙasansa. To sai ya zame, sai ya kife, sai ya kife, su kuma suna ciki, bayan da za a iya tura wannan dutsen a samu hanyar fita. Fa nazara ba'dhum ila ba'd, wannan ya dubi wannan. Fa qalu, suka ce innahu la yunjikum min hadha illa as-sidq, babu abin da zai fitar da ku daga wannan hali sai gaskiya ita kadai. Falyad'u kullu rajulin minkum bi afdali amalin amilahu, Kowanne daga cikinku ya roƙi Allah, ya yi tunanin wani aiki mafi daraja wanda ya aikata, ya roƙi Allah da shi. To sannan ga hadisin Abdullah bin Abi Aufa, shi ma sahabin manzon Allah ne. A hadisinsa ya ce ya ji manzon Allah yana cewa kharaja salasatu nafarin yamshun, wasu mutane uku sun fita suna tafiya akan sawayensu, fa bainama hum ya'buduna Allah azza wa jalla. Ta hadisin Abdullah bin Abi Aufa ya nuna cewar sun shiga kogon, da suka shiga kogon lokacin sallah yayi suka kama ibada, suna ibada. Kaga wannan ba za ka samu a wata riwayar ba sai ana shi. Saboda haka za ka ga ana samun fa'idoji ta riwayoyin hadisi ɗaya idan an samu daga sahabban manzon Allah. Fa'awau ila kahfin, lokacin sallah yayi suka kama sallah su a wannan kogo. Fa kharrat sakaratun min a'la al-jabal, sai ga wani dutse ya gangaro daga saman tsauni din, hatta iltaqamat babal gari, sai da ya toshe ƙofar kogon cif, ba yadda za a yi ka ɗauka ma an taɓa samun hanya a wurin. Shine iltaqama, ya toshe ƙofar sak ta yanda ba za ka ɗauka ma an taɓa shiga wurin ba. Faƙala ba'dhum li ba'd, sai sashi na ce ma sashi, ya ibadallah, wallahi la yunjikum mimma waqa'tum fi, babu abin da zai tseratar da ku daga halin da kuka samu kanku a cikinsa, illa an tasduqullaha azza wa jalla, sai dai kawai ku yi ma Allah gaskiya. Kaga kenan gaskiya tana da rana. Fahatu ma'amiltum khalisan, ku zo da abin da kuka taba aikatawa mai ikhlasi, mai tsarki. Fa inna mabtulitum bizunubi. Kaga wannan ma baya sauran riwayoyin. Wani daga cikin su ya ce, ko kun san dalilin da yasa wannan abu ya faru da ku? Zunubi kuka yi. Dalilin zunubin ku ne dutse ya toshe bakin kogon nan. Saboda haka dole sai mun tuna aiki na ƙwarai da muka yi sannan mu yi tawassuli da shi. To maganarsa gaskiya ce. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alkur'ani a suratul Shura aya ta 30, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Abinda ya same ku, Allah ya ce ta dalilin abin da hannuwanku suka aikata ne. Saboda haka yasa duk sa'ilin da musiba ta same ka, ka daina hangen wai kaddara ce, a'a, ka duba me kai ma Allah tukuna. Wani zai ce ni ba abin da na yi, ina akwai abin da za ka rena, alhali a wajen Allah babba ne. Saboda haka yasa istighfari yake kan kowa, duk wani musulmi istighfari yana kansa da tuba. In ka dubi Alqur'ani yadda ke Allah yake kiran mu, baya cewa masu laifi ku tuba, sai dai a ce me? Ku tuba gaba ɗayan ku ayyuhal mu'minun. Ba a cewa fasikai ko mai laifi shi kada yake nema ya tuba. Duk imaninka ana buƙatar ka tuba, ana buƙatar ka zama mai istighfari. Idan musiba ta auku ka ce Allah na tuba, Allah ka gafarta min, akwai abin da kai, akwai abin da kai mai yawa baka sani ba ne, kai ka manta shi kuma Allah bai mantuwa. Saboda haka wannan yake cewa fa inna mabtulitum bizunubi, an jefa muku bala'i, an jarabce ku ne saboda wani zunubi da kuka aikata ma Allah. To sannan akwai hadisin Abdullah bin Amr. Waɗannan hadisai babu shakka mutane 10 daga cikin sahabban manzon Allah sun kai mutum 10 waɗanda suka rawaito wannan hadisi. Kuma kamar yadda na karanta, ba wai duka hadisin ba ne, na dai tsakuro bayanin da ya dace da abin da muka karanta a yau. Kaga kusan duk maganar iri ɗaya ce. To amma waɗancan hadisai isnadin nasu al'asani da aka rawaito hadisan akwai masu rauni. Saboda haka al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sai suka ɗauki labari ɗaya tak wanda ya tabbata ya inganta daga manzon Allah. Saboda haka shine hadisin Abdullah bin Umar. In ka dubi waɗannan riwayoyi da muka karanta gaba ɗaya, al-Imam Bukhari bai rawaito ba, haka ma al-Imam Muslim bai rawaito ba. Wanda riwayar da aka samu a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim ita ce riwayar da aka kawo ta a wannan littafin. Don haka malamin da ke malamin hadisi ne, Ya san abu da ya fi dacewa shine a kawo hadisi. Idan aka kawo labari, labarin ma a kawo shi wanda ya taho da isnadi mafi inganci daga manzon Allah. Da wannan hadisin babu shakka ya taho da isnadi mafi inganci. Wannan shine abu na biyu. Sai abu na uku, wannan labarin da muka karanta yana tabbatar maka labarai suna cikin salon karantarwan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da salo, yana da hikima, yana da tsari yanda yake kiran mutane, kuma ta wannan tsarin duniya ta karɓi kiransa. Annabi yana da hikima, yana da ilimi da basira ta yanda yake kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Daga cikin hanyoyin kiran mutane, annabi yana amfani da labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da labari domin shi labari guda ɗaya yana iya ɗaukan ilimi 1000. Labari ɗaya, babu shakka, labari ɗaya yana iya ɗaukan ilimi 1000. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da labari ɗaya, in kana da hankali zaka samu fa'idoji a ƙarƙashin labarin bila adadi. Labari yana daga cikin hanyar da shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara Alƙur'ani. Don haka in ka dubi Alƙur'ani zaka samu labarai sun fi 50, labari daban-daban a cikin Alƙur'ani. Waɗannan labarai da Allah yake sawa ba kaman tatsuniya ba ne da muke yi. Saboda haka Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, misali a ƙarshen suratu Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ku hakika akwai abin lura amma fa ga masu hankula. Ashe kaga labari idan an baka akwai wani abin lura a ciki. Don haka yasa kake gani ko da waɗanda ke yin tatsuniya sukan yi tatsuniya don targetin wata manufa. Akwai wata manufa da ake so a isar ga yara, saboda haka sai a tsara tatsuniya. To amma shi Allah sai ya bambanta labarinsa da labarin annabinsa da tatsuniya. Sai Allah Maɗaukaki ya ce ma kana hadisan yuftara, ba zance ba ne da aka ƙirƙiro. Don haka idan aka ce maka an taɓa samun mutane uku a zamanin da, kar ka ɗauka labarin ƙarya ne, a'a gaskiya ne, ya faru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce baya faɗin maganar da bata tabbata ba. Sai Allah Maɗaukaki ya ce walakin tasdiqan ladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan. Yanzu inda zaka ƙirga waɗannan fa'idoji da Allah ya sa a cikin labari, Allah Maɗaukaki ya ce ana samun me tasdiqan ladhi baina yadayhi guda ɗaya kenan. Na biyu tafsila kulli shay'in, na uku hudan, na huɗu rahmatan. Kaga kenan akwai rahama cikin labarin Allah da na manzon Allah, akwai shari'a a cikin labarin Allah da na manzon Allah, akwai bayani daki-daki. Saboda haka yasa al-Imam Bukhari wannan hadisin da za mu karanta ya karkasa shi a babuka har cinikayya, har babin ciniki sai da wannan labarin ya shigo. Kai zaka ɗauka labari ne kadai, amma a ƙarƙashin labarin an samu hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya littafin sa al-Jawabul Kafi, al-Jawabul Kafi in ka dubi shafin 210, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce in ka ɗauki suratu Yusuf, sura ce guda ɗaya gaba ɗaya da Allah ya sa ta a labari. Yace fi hadhihi al-qissa min al-ibari wal fawaid wal hikam ma yazidu ala al-alf fa'ida. A tarihin Annabi Yusuf kuro, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce zaka samu ilimi yafi 1000 a tarihin Annabi Yusuf. Ka ɗauko farkon labarin Annabi Yusuf zuwa ƙarshe, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa'idar da ake cirowa tafi 1000. To sai ya ce la'allana in wafaqa Allahu an nufridaha fi musannafin mustaqillin. Ba mamaki idan Allah ya ba mu dama mu rubuta littafi mai zaman kansa akan fa'idojin da ake samu daga labarin Annabi Yusuf alaihi salam. Amma ban yi tsammanin Ibn Qayyim Jawziya ya rubuta wannan littafin ba, ko kuma ya rubuta amma dai ba mu same shi ba. Amma ya faɗi wannan, ya ce yana fatan Allah ya ba shi dama ya ciro ilimin da ke cikin suratu Yusuf, wanda ya tabbatar sun fi 1000, ya rubuta littafi guda mai zaman kansa a kai. To littafin da ba mu samu ba.
In don haka labari yana da muhimmanci a karantarwan Alkur'ani da karantarwan manzon Allah. Illa dai mu sani cewa labaran Alkur'ani da labaran manzon Allah ba tatsuniya ba ne, gaskiya ne. Kai ba ma haka ba, Allah da kansa ya yi umarni ga Annabi Muhammad. In ka dubi Suratul A'raf aya ta 176, Allah ya masa umarni ya ce faqsusil qasasa, ka karanta musu labari. Kaga ya zama umarni. Allah yake umarni ga Annabi ka dinga ba su labari. Me yasa aka ce a ba su labari? La'allahum yatafakkarun, saboda ana fatan za su yi tunani. Ashe kaga labari, in mutum yana tunani, labari in na Alqur'ani ne, in na hadisin manzon Allah ne, babu shakka zai samu fa'ida. Allah ka samu fa'idoji a ciki. In ka dubi tafsirin at-Tahrir wa Tanwir min at-tafsir, at-Tahrir wa Tanwir, tafsirin Muhammad Tahir bin Ashur, Allah ya mishi rahama, musamman ya ware babi, wannan babin yana magana ne game da fa'idoji da ake samu a ƙarƙashin kissa ta Alƙur'ani da kuma kissa da ta zo a hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ba mu labari, to babu shakka ana samun fa'idoji masu ɗimbin yawa a ciki. Sannan akwai yana daga cikin nau'uka na ilimin Alƙur'ani, yana daga cikin hanyoyi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake isar da saƙonsa ga bayi. Saboda haka Allah sai ya baka labari, wannan labarin kadai kai zaka ɗauka labari ne kawai. To in kana da hankali, kamar yadda Allah ya ce la'allahum yatafakkarun, in kana da hankali wannan labarin zai zama ishara gare ka. Akwai malamin da ake kiransa Sheikh Sa'idul Qahtani, yana da littafai da yawa masu fa'ida game da aqida. Daga ciki akwai littafinsa Fiqhu Da'wa fi Sahih Bukhari. A littafin ya ce القصص الحكيم من الكتاب أو من السنة من الأساليب المهمة في الدعوة إلى الله عز وجل. Labari yana daga cikin salo mai muhimmanci na da'awa, na kiran mutane zuwa ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, lima fihi min shahd zihnil mad'uwi, saboda yana daga cikin abin da ke zaburar da hankalin wanda ake kira. Yanzu idan zaka zauna kana karanta ayoyi, hadisai, wani sai gyangyaɗe ya kama shi, amma da ka ɗauko labari to bai son a samu gaba, yana bin ka tiriyan tiriyan har a je ƙarshen labarin nan ba zai gyangyaɗi ba. Ashe kenan labari yakan yi tasiri ta wajen da'awa fiye da ma dogaro da ayoyi da kuma wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce wali hada istaqdamahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi da'watihi. Saboda haka yasa annabi ya amfani da labarai. Abin da yasa na faɗi wannan, mu san hikimar da ta sa aka kawo labari. Zaka ce hadisi kuma sai gashi muna jin labarin mutanen da, ai hadisin kenan, karantarwan kenan na Allah da manzon Allah, amma a ciki zaka samu ilimi. Sai abu na huɗu wanda labarin nan ke nuna maka cewar ita duniya ba ta da garanti, komi zai iya samun ka a ko da yaushe kuma a ko'ina. Kaga dai mutane ne sun fita neman abinci, ruwa ya sauko sun shiga kogo, ai ba san abin da zai faru da su ba, cirif sai gashi Allah ya rufe bakin kogon. Me ke nuna maka? Dan adam yana nan ƙarƙashin ibtila'i, kuma baka sanin wannan ibtila'i ta ina zai zo, yau ne gobe ne, baka da sani. Amma ka sani Allah ya faɗa mana a farkon surori guda biyu, farkon Suratul Mulk ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa. Dan me? Ya faɗi hikimar halittar rayuwa da mutuwa. Rayuwar da aka yi ta an yi ta ne don me? Ya ba mu amsa, liyabluwakum, dan ya muku jarabawa. Rayuwa jarabawa ce, ayyukum ahsanu amala. In ka dubi farkon Suratul Ankabut nan ma, kamar yadda wannan ta zo aya ta biyu a Suratul Mulk, wancan kuma aya ta biyu a Suratul Ankabut, Allah yake tambaya, A hasiban nasu an yutraku, yanzu mutane suna tsammanin za a bar su, an yaqulu amanna, kawai in mutum ya ce na yi imani sai a bar shi, hum la yuftanuna, ba za a jefa mar fitina ba. Har ma tambaya Allah yake. Kasa akwai wanda ke ganin shi in ya musulunta ya zauna lafiya. A'a, ina, ai jarabawa ce, kuma babu ranar da ba za ka ga jarabawan nan ba sai mun tashi a filin hisabi. Malamai suna cewa wannan jarabawan ba ta karewa har ma in ka mutu. Shi yasa ake kiran tambayan kabari fitna, saboda ita ma jarabawa ce. Ashe mutuwarka ba ta katse jarabawar ba sai in ka ci wannan jarabawar. Allah ka sa mu samu tsira a duniya da lahira. Saboda haka me ya kamata, wanda shine abin lura, abu na biyar, abin da ya kamata mu lura da shi, waɗannan mutane da suka shiga irin wannan yanayi wanda Bahaushe yake cewa kakanikayi, me suka yi? Tunanin wani aiki, saboda sun san babu mai tsere da su sai Allah. Shi kuma Allah ba dalilin da zai sa ya tsere da kai sai ka zama na kirki. To kaga dole ka yi tunani, me ka taɓa yin halin kirki ga Allah, sai ka ce to Allah na taɓa yin kaza, a tausaya. To sai Allah ya ce to fita. Amma haka kawai saboda a garin ku kai ne mai unguwa, sai ka ce to dutse ya toshe mana ƙofa a buɗe, wallahi ba zai buɗe ba. Don haka aka samu hadisin wasu sahabban manzon Allah mutum biyu, akwai Az-Zubair bin al-Awwam, akwai Abdullah bin Umar, Allah ya kara musu yarda. Waɗannan sahabbai sun ruwaito hadisin manzon Allah. Annabi yana cewa man istata'a minkum an yakuna lahu khaba'un min amalin salihin falyaf'al. Annabi ya ce wanda zai iya samar ma kansa wani aiki na ƙwarai da yayi a ɓoye, to yayi ƙoƙari ya samar ma kansa, domin akwai ranar da zai buƙaci wannan aiki. Me ake nufi? Ka yi ƙoƙari ka samar ma kanka wani aiki guda ɗaya wanda akwai ikhlasi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai ce ka tara 10 ko 100 ba, don yana da wuya. Wani ma ba shi da aikin, in ka dubi ayyukansa karkab babu ikhlasi. Allah ka tsare mu. Annabi ya ce wanda zai iya ya samar ma kansa wani aiki a ɓoye, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi khaba'un, khaba'un min amalin salihin falyaf'al. Idan zaka iya samar ma kanka wani aiki na ƙwarai wanda ka ɓoye shi, to ka yi ƙoƙari ka samar ma kanka wannan ka riƙe. Idan bai amfane ka ba a duniya, zai amfane ka a lahira. Za mu kawo ga inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, mutumin da ya yi ikhlasi guda ɗaya, a dalilinsa Allah kan tseratar da shi a filin hisabi. Wato ba ma a lahira ba, hatta daga duniya ana cin moriyar ikhlasi. Shine dalilin kawo wannan hadisi. Kuma in ka dubi hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6018. Don haka yasa idan mutum yana da rai kana musulmi, to ka zauna da shirin fitina za ta iya samun ka, duk da cewar kullum muna addu'a Allah ya kare mu. To idan ko ta zo, me ya kamata ka yi? Kaga kenan hadisin manzon Allah ya karantar da mu yanda ake tsira daga fitina. Ta yaya ake tsira? Ka yi ƙoƙari ka samar ma kanka aiki mai ikhlasi. Daga cikin jikokin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wanda ake kiransa Aliyu bin Hussein Zainul Abidin. Aliyu bin Hussein, yaron Al-Hussein, jikan manzon Allah. Al-Hussein yaron Sayyiduna Ali bin Abi Talib, yana da yaro yama babansa takwara, shine Aliyu. Aliyu bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Aliyu bin Hussein, kuma ƙarƙashinsa zuriyar Al-Hussein ta yaɗu gaba ɗaya. Ƙarƙashin Aliyu bin Hussein shine ake nufi da Zainul Abidin. Imamu Malik ya ce dalilin da yasa ake kiransa Zainul Abidin saboda tsabar bautan Allah. Sai ya samu wannan take, wannan kirari, wannan inkiya, adon masu bautar Allah. Mutum ne wanda an haife shi a Madina bayan rasuwar manzon Allah da shekara 27. Kaga sai da manzon Allah ya rasu da shekara 27 aka haife shi.
Amma yana cikin malamai da suka yi hidima ga musulunci. Ana cewa a lokacin da yake Madina babu mai ilimi kamar sa. Akwai mutum 100 a garin Madina talakawa ne, shi yake ciyar da su, talakawa da gajiyayyu da marayu, mutum 100 yana ciyar da su, kuma babu mutum ɗaya daga cikinsu wanda ya san wake ba shi abincin nan sai bayan mutuwar Aliyu bin Hussein, sai bayan rasuwar shi. Ya ake yake ciyar da su? Zai tara buhunansa, in ya shirya abincin da cefane da komi, zai farautar mutum yake saboda fatan ya samu ikhlasi. Zai yi jidon wannan abincin a gadon bayansa, ya zo ƙofar gidanka sai ya jibge, wuf, sai ya gudu. To da asuba in ka buɗe ƙofa sai buhu ya faɗo, zaka ture ka ce kana cigiya ne? Ya za a yi? Ai buhu na faɗowa ya ka daɗa shigar da shi. To da ya sani sai da ya mutu, sai da ya rasu, talakawa kuma abinci ya katse. To kaga waɗannan bayan Allah wato sun yi aiki da umarnin manzon Allah. Shi yasa annabi ya ce ka yi ƙoƙari a samu wani aiki na ɓoye, ba wai aiki na fili ba. Aiki na fili yana da abubuwa da yawa waɗanda suke iya raba ka da ikhlasi a cikinsa, duk da cewar akan iya dacewa da hakan, Allah da ya samu yi muwafaka da shi. Sannan abu na biyar, karahatul wahda. Wannan hadisin yana karantar da mu cewa babu kyau mutum ya fita tafiya mai tsawo alhali shi kadai ne. Ai kaga hadisin ma duk riwayar da muka karanta, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane uku sun fita. Ashe bai dace a ce mutum ɗaya ya fita ya yi tafiya shi kadai ba ko? Tafiyar ai shi yasa aka kawo kalma ta in talaqa. In talaqa tafiya ce ba ta cikin gari ba. Don haka za ka gani a lokacin da Allah tabaraka ta'ala yake ba da labarin Annabi Musa da Al-Khadir, in ka dubi labarin zaka ga Allah yana maimaita wannan kalma, fantalaqa hatta idza rakiba fi safinati, fantalaqa hatta idza laqiya gulaman, fantalaqa hatta idza ataya ahla qaryatin. Ashe kaga fantalaqa fantalaqa tafiya ce ba ta cikin gari ba. To idan aka ce in talaqa salasatu rahatin, mutane uku sun bar gari, ai bai kamata kai kadai ka kama tafiya a cikin daji ba. Wannan ya saba ma sunnar annabawan Allah, ba ma annabi Muhammad kadai ba. Tun daga shi manzo Allah yana ba mu labarin al'ummomi da suka wuce, yake gaya mana mutane uku sun fita tafiya. Kuma yana daga cikin hikimar da ta sa ba a son mutum ɗaya ya yi tafiya mai nisa, tafiyar barin gari, domin idan ya shiga wani hali na neman taimako to zai shiga wahala. Kaga su uku ne, cikin ikon Allah ya suka samu taimakon Allah. Wannan wani darasi ne gare mu. Bare ma akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa law ya'lamu nasu ma fil wahda, da dai mutane sun san hadarin da yake cikin kadaici, ma sara rakibun bilailin wahdahu, da wani mai tafiya bai yi tafiya akan abin hawa a cikin dare shi kadai ba. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Hadisin yana Sahih Bukhari, hadisin Abdullah bin Umar, yana babu sayri wahdahu, musamman al-Imam Bukhari yayi babi akai, babu kyau mutum yayi tafiya a cikin dare shi kadai, manzon Allah ya hana. To kaga sai ya dace da wannan hadisin da muka karanta. Kuma akwai hadisin Abdullah bin Umar wanda shi ma yake tabbatar da inna nabiyya naha anil wahdati wa an yabita ar-rajul wahdahu, mutum ya kwana a gida shi kadai, wa an yusafira wahdahu, mutum ya yi tafiya shi kadai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 60. Hadisai da aka samu daga manzon Allah suna da yawa. Akwai riwaya ta Abdullah bin Amrin wanda riwaya ta dace da hadisin da muka karanta. Manzon Allah ya ce ar-rakibu shaytan war-rakibani shaytanani was-salasatu, sai manzon Allah ya ce rakabun. Mutum ɗaya in yana tafiya shaidani ne, wanda haka annabi ya faɗa. Mutum biyu akan abin hawa suna tafiya, manzon Allah ya ce shaidanu ne. Mutum uku, sai manzon Allah ya ce eh, matafiya ne.
Kaga sai ya dace da wannan hadisi. Hadisi yana Muwatta, yana ashabu sunan sun kawo banda Ibn Majah, kuma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce hadisin isnadin sana da kyau. Duk da cewar ana iya samun wasu larura, akan iya samun larura da za ta sa mutum ya tafiya shi kadai. Idan larura ne wannan ba a la'akari da shi. Sai Ibn Hajar ya ba da misali da rayuwar manzon Allah. Ai annabi ya taba tura mutane ɗaɗɗaya, ya taba aikan sahabbansa ɗaɗɗaya. In ka duba kutubul magazi, musamman a lokutan yaƙi, kamar misali Huzaifa, annabi ya aike shi ya yi tafiya mai nisa shi kadai. Akwai Nu'aymu bin Mas'ud, akwai Abdullah bin Unais, akwai Khawwatu bin Jubairin, akwai Amr bin Umayya da Salim bin Umairin. Waɗannan sahabbai duka annabi ya taba aikan su su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, amma kaga larura ce. Idan ba larura ba ce bai dace ba. Sai abu na shida wanda shine ikhlasi. Mu sani cewa duk wani aikin da babu ikhlasi wannan aikin banza ne. Saboda haka yasa babban abin da wannan hadisi ke karantar da mu shine ikhlasi, wanda za mu zo da bayani akai. Abu na ƙarshe shine tawassuli da aiki na ƙwarai. Tawassuli da aiki na ƙwarai. Kaga ai abin da suka ce, babu wanda zai tseratar da mu face ayyukanmu na ƙwarai. Wannan ya zo a cikin Alkur'ani wanda Allah ya mana ishara da shi, shi tawassuli. Misali a ƙarshen suratu Ali Imran aya ta 193, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani, yana cewa ku yi imani da Allah, to mun yi imani. To kaga sun yi imani, saboda haka za su yi tawassuli da wannan imani. Sai suka ce me? Rabbana faghfir lana zunubana. Kaga an yi tawassuli da wani aiki na imani, sannan ake roƙon Allah ya yi gafara game da zunubai da aka aikata. Wannan duka wato kamar yana daga abin da hadisin ya kunsa, wanda za mu zo mu yi sharhi a kansa insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Ana ta ƙoƙarin neman wannan littafi, kuma insha Allah za a samu. Idan ma wani ya riga ya samu, to muna buƙata ya taimaka ya kawo wannan majalisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara baki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.